واجعله لنا حجة يا رب العالمين.
Mu iri daban-daban, wanda yake muna kawo muku shirye-shirye a wannan tasha ta mai albarka, Hausa Bakwai, tauraron al'umma, wanda muke ɗauko muku matsalolinku musamman na gida, na rayuwa, na yau da kullum, wanda yake insha Allahu yau ɗin nan muna tare da wani babban shehin malaminmu, wato Albani Umar, wanda za mu kawo muku shirin akan zamantakewa, akan aure, insha Allahu. Kamar kullum, za ku iya kiran wa'annan lambobin da kuke gani, kuma don Allah in za ku kira, za ku iya rage sautin talabijin ɗinku kamin nan ku kira, kuma za ku iya turo WhatsApp ɗinku, muryanku ta WhatsApp, ku yi tambayoyinku ko ku kawo ƙarin bayani akan maudu'in da muke akai. Bayan haka, za ku iya kallo wannan shirye-shiryen namu ta Facebook, ta Twitter, Instagram da dai fannoni na sada zumunta daban-daban, wanda yake insha Allahu za ku iya kawo gudunmawanku a kai. Kuma har ila yau ina yi muku barkanmu da Juma'a, Juma'atu Mubarak, kullu am wa antum bikhair. Bayan haka, insha Allahu har kullum dai muna tafe muku da wani magani wanda yake ana kiran shi da maganin basir kenan, ko wasu Hausan suna cewa ƙurga, da Faransa ana kiran shi hémorroïde, wanda yake insha Allahu muna da shi a nan a Hausa Bakwai, muna da shi ko mai buƙatan sari ko mai sayan ɗaiɗai, wanda yake kuma mutane da yawa sun saya, sun sha, sun yi amfani da shi, wanda yake da yawa basir ɗinsu ya mutu ko kuma sun rabu da shi da ikon Allah. Insha Allahu akwai lambobin da za su bayyana a gaban talabijin ɗinku wanda Adamu Sadu zai saka, wanda yake za ku iya, insha Allahu, ga lambobin nan Adamu ya saka, wanda yake insha Allahu duk mai buƙata zai iya kiran wannan lamban tukunna ya samu ƙarin bayani a kai insha Allahu. Za mu shiga cikin shirinmu kai tsaye. Malam Albani Umar, barka da zuwa, barka.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Na'am barista, barka ma nake maka kai ma da wannan lokaci, kuma ina murna da amsa wato kiran da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa na cika wannan alkawari wanda ka tambaye ni zuwa ga wannan tasha, insha Allah.
Barakallahu fik. Malam, yanzu malam, muna so mu ji wai menene ma ma'anan aure a addinin Musulunci, ko annika, ko kuma aure da kalmar Hausa a addinin Musulunci, me ma'anan aure?
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ya 'yan uwa wanda suke sauraron mu a wannan tasha ta mu ta Hausa Bakwai a gida da waje, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan kowa ya sauko Juma'a lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfi ibadunmu na wannan rana ta Juma'a, Juma'a wanda take da tarin falala da albarka, wanda Annabi sallama ya yi magana da yawa akan falalan ranar Juma'a, wanda kuma ita wannan rana, Annabi sallama yake cewa akwai wata lokaci idan mutum ya dace yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ya dace da wannan lokacin, to duk abin da ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa masa idan wannan abin alkhairi ne a rayuwansa nan duniya da kuma lahira. To wannan maudu'i mun ɗan kwan biyu wato muna tattaunawa a kanta. Maudu'i akan aure maudu'i ne wanda yake da faɗi sosai, saboda shi aure yana daga cikin wato rayuwa na musulmi. Aure ibada ne, yanda mutum yake wato tashi ya koyi sallah, ya koyi azumi, Ya koyi hukunce-hukunce na zuwa aikin haji kafin ya je ya yi. Ya kamata a ce wato duk mutumin da ya shirya yin aure ya je gaban malamai, ya zauna su karantar da shi. Hakan nan ita ma 'ya mace ya kamata ta je gaban wato malamai su karantar da ita menene aure. Saboda shi aure rayuwa ce wanda tana da daɗi idan mutum ya bi ta bisa ga tsarin addinin Musulunci. Tana da ɗaci idan kuma mutum bai tsaya ya bi yanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsara ba, to a nan ake samun matsala. Ina ga wannan, barista, shine abin da za mu iya faɗa da farko kenan kan me
aure. Wato a taƙaice, wace kala, ka san kamin a zo zaman cikin auren cikin ɗaki, akwai wasu ƙayyade ko kuma akwai wasu tsare-tsare da yawa wanda ake bi kamin ya kasance cewar mace da ma'aurata. A taƙaice, kamin mu koma ɓangare, wace kalan mace ce ya kamata a ce namiji shi da ya san kansa shi mutumin kirki ne, ya fahimci addini daidai gwargwado, wace kalan mace ce ya kamata a ce namiji ya aura?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Aure tukun, kafin mutum ya ce zai yi aure, ya kamata tukun, kamar da muka faɗi, ya sani cewa aure ibada ne. Aure ibada ne, kuma auren nan ana yin sa ne domin neman yardan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shi sa babu wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai karantar ba. Duk alkhairi na musulmi, na rayuwar musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi nuni a kai, kamar da babban malaminmu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab a cikin littafinsa na Usulu Thalatha yake cewa, "Wa ma min khairin illa dallat ummatuhu alai." Yace babu wata alkhairi face Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna da al'ummansa. "Wa ma min sharri illa hadhdharaha min." Babu wata sharri kuma face Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gargaɗi al'ummansa da wannan sharrin in, ya karantar da su, ya nuna musu. Don hakan nan shi aure, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jan hankulan samari tun a zamaninsa, yana cewa, "Ya ma'shara shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj." Wato yana cewa, ya ku taron samari, kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fiskanci magana ga samari. Shi sa wannan magana tamu, wato da muke gabatarwa, mu ma hakan nan a matsayinmu na wato samari, hakan nan wato muna fuskantar 'yan uwanmu matasa, su ma da su saurara su gani aure, gashi aure kan yayi yawa yanzu, ba tun da aka dawo ƙaramin sallan nan ake aure har yau. Yanzu ma inda na yi Juma'a ina zaune na ji an ɗaura aure guda biyu. To wani Juma'an da ya wuce haka an ɗaura aure, wani Juma'a ma. To shin haka idan ka je fadan mai martaba, an gane, Adamu Hussein na biyu Labbo, za ka samu za a ce maka a kowane sati ana kawo matsalan shika kuma. Yanda auren nan yake yawa, haka ake shika kuma ana kawo lokaci. Shi sa me yake kawo wannan? Shi ka samu ba asasin auren ne tun da farko. Idan ba gina abu akan asas mai kyau ba, yanzu gida za ka gina, idan baka samu injiniya ba wanda ya iya yi maka tsari abin da gidan zai ɗauka, to sai ka samu daga an ɗaura gida hawa ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ka samu gida ya zo ya rushe. Ko hawa biyu ma gidan sai ya zo ya rushe kuma. Me ya faru? Ba ɗaura shi akan tubali mai kyau ba. To aure mafi yawanci, wato mu samari, idan za mu yi aure sai mu duba, wato mafi yawanci abin da muke dubawa, wato sifa khalqi, wato sifan halitta. Amma duba khulqi, ba ma duba wato asalin ita matan ya take, halinta. Sai mu duba kawai Wato ga yariya, ga mace a gabanmu, ya take, me muke gani? Kyau muke gani, diri muke gani. To sai mu ce kawai wannan muka gani, sai mu tafi. Ba mu san yadda ɗabi'unta yake ba da halayenta da komai, ba mu sani ba. Mu dai kawai kyau muka gani mun je. To a ƙarshe sai ka samu idan aka zo gida, sai ka gani kwana biyu yanzu abin da aka ganin nan an sha'awace ta ne, sha'awa aka bi, ba wai addini aka bi ba. Sai kwana biyu sai ka ga an zo an soma samun matsala. An gane? Shi sa Annabi sallama yake cewa ana auren mace don abu guda huɗu. Wato mutane, mafi yawancin mutane suna auren mata ne, za ka samu don abu huɗun nan suke aure. Saboda a da wannan hadisi mun kasance muna fasarta shi da cewa wai ana auren mace don abu huɗu ne. A'a, amma bayani da fasaran da muka ji manyan malamai suka fasarta, fasaran kuma shine daidai. Suke cewa Annabi sallallahu ba yana cewa ka je ka auri mace don abu huɗun nan ba ne. Suka ce ba haka ba ne. Wannan fasara ko a gurin walima da dama za ka ji wayansu almajirai har da wayansu malamai suna fasartawa haka. To wannan fasara an gyara shi, ba haka ba ne. Ma'anan hadisin in cewa a ɗabi'an mutane, wato yanda mutane suke a ɗabi'ansu, za ka samu idan sun auri mace baya fice abu huɗun nan ne, a cikin abu huɗun nan. Wannan haka ma'ana sahihi, ingantaccen wannan ma'anin hadisin in yake kenan. An gane ba? Wato ɗabi'an mutane, Annabi ya ce za ka samu suna auren mace don abu huɗu ne. Za ka samu akwai wanda suke auren mace na farko linasabiha, domin kawai dangantakan da take da shi. Mai yiwa ta fito ita a gidan gwamna ta fito, 'yar gwamna ce, 'yar mai anguwa ce, a'a, 'yar tsohon director kaza ne, a'a, famin nan kaza. Wayansu wannan kawai suke so, shi a ga ya shiga gida, babban gida, shi ma dinga cewa ai famin kaza ya aure, famin kaza. Wani don wannan yake so ya aure mace. To kaga wannan za a samu matsala.
Na'am. Wato a taƙaice dai, wato duk wanda ya fahimci addini a kalmomin yadda suke tafiya, ya nemi mai addini kenan.
Eh, tun da
In kana son ka gyara ki, a taƙaice dai kenan malam, kana nufin kenan mutum ya nemi mace mai addini ya aura.
Eh, haka ne. Saboda me? Saboda addini shine a nan ne mutum zai san matsayin auren ma.
Na'am. Yanzu idan mutum ya samu mace mai addini, me ka san yanzu ana yawan yin bidiyoyi da yawa, abubuwa wanda suke a cikin aure, domin har wasu ma suna kallon idan ba a yi wasu daga cikin bidiyoyi nan ba, kusan ma suna ɓata aure. Yanzu me za ka faɗa akan idan har mutum ya samu mai addini, shin ya ake yin aure a Musulunci? Idan har mutum ya samu mace, gashi sun sasanta da cewar kuma mai addini ce, shi ma ya ga ta dace da shi a matsayin mace ta gari, shin me ya kamata a ce sun yi aure a addinin Musulunci?
Eh, to zan dawo kan magananka. Idan kai maganan irin shirmen da ake yi da bidiyoyin da ake yi, su ne bankwana, su ne menene ne day, wane ne day, wane ne day, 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 day na ina matsaloli yake? Idan ana batun mai addini, ana batun kaga gida, kaga gidan in ya gidan yake. Saboda gida, bishiya wanda yake nan mai kyau, shi yake fitar da fure da 'ya'ya mai kyau ai.
Na'am.
An gane ba? Wato bishiyan da bai nan da kyau ba zai fitar da fure mai kyau ba in ba dasa shi da kyau ba. To ai ba wai ita yariyan kaɗai ba, sai ka duba gida. Yau mafi yawanci ma za ka samu ana samun wani matsaloli ne ma gurin iyaye. Aure ma ya ƙare ta gurin iyaye, ba ta gurin yariya ba. Saboda me? Watakila ya je ya auri wato gida wanda ita uwa ita take da magana gidan. Za ka samu ko yariya tana, wato hankalinsu ya haɗu da yaro, suna fahimtar juna, to sai ka samu ana iya samun wato uwa wanda makira ce, Sai ta iya lalata sha'anin gidan in. Saboda me? Za ta yi ta ɗaura masa wayansu abubuwa, za ta iya gaya ma 'yarta wayansu abubuwa, za ta yi ta kawo doka tana sawa a gidansa. To kaga ba namijin da zai yadda.
Mutum in ya samu kansa a wannan hali, me ya kamata ya yi?
Yauwa, ya samu kansa a wannan hali, dole ne wato ya ga wanda za su iya yi da wannan uwar magana, ya nemi mutanen da ya sani wanda tana iya fahimtar su, tana iya ji musu, ya je ya same su, su yi mata magana. An gane ba? Saboda auren 'yarta yake yi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye shi akan irin rayuwan da ya zauna da 'yar.
Na'am. Tambaya na na ɗazu ita ce wadda na dawo a kai. Kamin nan, mutum idan ka samu mace ta gari, domin akwai tsare-tsare yadda addinin Musulunci ya tsara a yi aure, me ya kamata a ce sun yi a cikin aure? Menene sunna ta koyar cewar mutum, wato baligi wanda ya samu mace suka shirya za a yi aure, me ya kamata a ce su yi domin idan suna son auren nasu ya yi albarka? Me Musulunci ya tanada a wannan lokacin?
Eh, dole su bi dokan Allah.
Na'am.
An gane ba? Tun gurin neman auren da farkon in. Yanzu misali, mafi yawanci za ka samu, wa iyazu billah, kafin a yi aure wani ma ya riga ya san yariyan tun a waje. Saboda me yasa? Saboda ita yariyan in tana zuwa hira har ɗakinsa. To Manzo Allah kuma ya faɗi cewa namiji da mace ba za su iya zama a guri ɗaya ba face na ukunsu shine shaiɗan. An gane ba? To neman aure a Musulunci da farko, idan mutum yana so ya nemi aure, sai ya ga matan in, da ya ga yariyar da yake so ya aure, bincike zai yi akan gidansu. Idan ya san gidan in, sai ya tafi yanzu domin neman izini a gurin iyayenta cewa ya ga 'yarsu, yana son ta da aure. A lokacin iyayen za su kira 'yar tasu, to ga wane ya ganki. Ita ma a lokacin ta fara ganin shi, ba su taɓa sanja magana ba. Kaga wannan abu ne wanda da wuya kenan wannan zamani, sai dai Allah ya gyara. Amma ba za mu ce wayansu ba su yi ba, saboda ni na ga wanda ya yi, ɗan uwana ne kuma abokina ne, ya kuma ya sa ni a gaba, mun tafi da shi, ya nemi aure. Ran da muka tafi gidan, ran in yariyan ta fara ganinsa. Wannan abin da nake magana bai wuce wata 2 ba da ya faru. Yariya ya gani, yana so ya aure ta, ya kira ni a waya, ya yi min magana. Sai na ce mishi ba matsala. Sai ya ce min to shikenan. Na ce mishi in ya shirya sai mu tafi. Muka je, muka ɗauki wani babba daga cikin wato da alarammomi, liman, muka tafi da shi. A lokacin muka ga baban, a lokacin muka yi magana, a lokacin aka kira yariyar. Da aka kira ta, sai ta yi magana, sai aka yi magana da ita. Baban ya ce to ga wane nan, gashi nan ya ganki kuma yana son ki da aure. Sai baban ya ce to shikenan, me kika ce? Sai ta ce to ba komai. Baban ya ce shikenan.
A taƙaice dai ta amince.
Ta amince.
Kuma aka zo aka yi.
Zo. Yanzu dai ana shiri, ba yi Eh, wato wannan shine hanya da shari'ar Musulunci ya yadda tukun musulmi ya bi ta nan.
ba tukun. Ana shirin auren. Na'am.
An ga idan aka saba da wannan hanya, to ana iya samun matsala. An gane ba?
Na'am.
Amma idan muka bi irin tsarin da addinin Musulunci, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin Musulunci akwai rayuwa mai daɗi.
Na'am.
An gane ba?
To yanzu malam, shi kenan, yanzu idan aka zo aka ɗaura aure, farko yau idan aka ce maka an bi wannan sharuɗan, yau an ɗaura ma mace aure, ta shigo ɗaki, budurwa ko bazawara duka dai ɗaya ne.
Na'am.
A nawa tsammanin ba. To idan mace ta shigo ɗaki a farko, domin muna shirya maganar zaman aure, idan yau aka kawo amarya ɗaki, yau mijinta ango zai shigo ko kuma ya shigo, a wannan lokacin wace doka ce ko wane sharaɗi ne Musulunci ya tanada ya kasance cewar namiji ya fara da shi a daidai wannan lokacin ga shi da amaryansa a daidai wannan lokacin a cikin ɗakin zaman aurensu?
Na'am, zamantakewa na aure, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ashiruhunna bil ma'ruf. Mata mu zauna da su ta hanya mafi kyau.
Babu wani doka ko sharaɗi da miji zai kafa wa matansa bisa ga ra'ayinsa. Duk abin da za ka yi mace, za ka gaya mata, dole ya zamanto abu ne wanda ya dace da addinin Musulunci. Saboda me? Saboda ba a kawo doka a kafa wa mutum ba dokan Allah da manzon Allah ba. In ka ce dokan ra'ayinka za ka kafa, to a juma ba a juma ba wannan dokan ba zai tafi ba. Shi sa don hakan nan mace da farko za ta yi da mijinta wato ɗa'a, za ta ji shi, ta yi masa ɗa'a, amma bil ma'aruf. Ita ma wannan ɗa'an da za ta ji ta bi shi a hanyar da addinin Musulunci ya yarda da shi ne. Amma abin da addinin Musulunci bai yarda da shi ba, ko mijinta ya sa ta, ba za ta bi wannan dokan ba. An gane ba? Yanzu misali, mijinta yake cewa, "Ni ina son ga kina fita, kina fita, kina wato saka wando, kina fita da shi, ko ina son ganin ki a ɗamammun kaya, in muna fita kina fita da wannan kaya." Wannan ba za ta bi shi a kai ba. Wannan dokan ya saba da addinin Musulunci. An gane? Mace za ta bi mijinta ne, za ta yi masa ɗa'a, amma a abin da shari'a Musulunci ya yadda za a yi masa ɗa'a a kai. Abin da shari'a Musulunci bai ba ta masa ɗa'a ba, shi ma miji dole ne ya girmama matansa. An gane ba? Ba wai domin Allah ya ce, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa" ba. Wannan aya wai suna ɗauka su gani cewa su suke da doka, mace ba za su ji mata ba. Dole mace zai zauna da ita yanda yake so, ya tsawatar mata, ya mata, a'a, shi ma zai tausaya mata. An gane ba? Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Akhastumuhunna bi amanatillah." Ai lokacin da aka ba ku amanan Allah aka danka muku ai. "Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah." Lokacin kuma da aka ce zaka iya, ta zama maka halal, kana iya saduwa da ita, ai sanda aka karanta kalman Allah, ai sanda aka karanta innal hamdalillah a masallaci, aka yi khutbatul haja, tukun ta zama maka halal. To hakan nan manzo Allah yake cewa, wato ku zauna da mata, wato ku tausaya musu. Ina yi muku wasiya ga mata. Ina yi muku wasiya ku zama kuna masu tausaya musu, masu ji musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli." Yace wanda ya fi ku alkhairi ba wanda yake a waje yake ta ba da sadakan kuɗi, yake dariya da mutane. A'a, manzo Allah ya ce wanda yake alkhairi da iyalansa. Wato matanka idan ta yi ta ba da shaida mai kyau a kanka, to a waje shaidan da kake da shi ko da bai da kyau, shaidan gida ya fi kyau.
Na'am.
To manzo Allah ya ce na fi ku zama alkhairi da matana.
Na'am. Wato ka san mutane da yawa waɗanda ba su san ya ake idan aka kawo amarya. Shi kawai saduwa da mace shine kaɗai aure, domin akwai sunnoni da yawa wa'anda za a bi su kamin a isa a wannan gurin. Akwai abubuwa da yawa muna so ka ɗan yi mana bayani a taƙaice, wanda yake idan kamar yadda na tambaye ka ɗazu, idan ango ya shigo ya zo ya samu amaryar shi, me ya kamata a ce, me sunna ta ce a yi? Domin akwai malamai da yawa suna kawo bayanai daban-daban. To me sunna ta ce a yi a daidai wannan lokacin bisa ga samun nasara ga ainihin inda ake buƙata, a isa inda ake buƙata?
Na'am, wannan shi ake kira adabu zafaf. Adabu zafaf shine ladduba wanda ake so ango ya ladabtu da shi lokacin da aka ce ya tare da amaryansa. Lokacin da aka ce, ranar da aka ce mutum ya tare da amaryansa, an rako sa, abokanai sun rako sa har nan ƙofan gidansa. Ya kamata a ce wannan, mu gyara wannan al'ada da ake ma rakiyan ango a gurin malam Bahaushe. Sai ka samu idan abokanai suka rako ango, inda ya kamata su tsaya iyaka shine ƙofan nan, su yi sallama da shi, su tafi. Amma za ka samu abin da muke mafi yawanci, idan an rako ango sai mu shigo. Idan mun shigo kuma sai mu zauna. In mun zauna nan kuma, wallahi akwai maganganu na batsa da ake yi, abokanai ango su yi ta yi.
Da ƙawayen amarya.
Eh, da ƙawayen amarya kuma suna yi ma don amaryan ta ji. An gane ba? To wannan abubuwa duk bai dace da shari'a ba. Sannan a ce wai amaryan ta fito, wai su fa abokanan ango suna cewa amaryan ta fito ta zauna.
Wannan ku ba muharrama ba ne, har ku ce ta fito ta zauna. Sai ga shi kuma angon ya zo ya zauna, amaryan ta zauna a gefensa. Abokanai duk suna tsaye a kanta, wannan ya faɗi nashi, wannan ya wannan maganganu. Wannan ba daidai ba ne. Abin da ya dace, idan an rako ango, an zo daidai bakin ƙofa, abu ne al'ada, babu matsala a ciki. Malamai suke cewa al'aslu fil ada ibah, suka ce asalin al'adan kowane ƙabila, kowansu mutane, al'adansu mubah ne su, amma suka ce me, ma lam yukhalifu shar', matukan bai saba da shari'a ba. Akwai abu na al'ada wanda tun zamanin Manzon Allah ma kafin ya zo ana yi, Manzon Allah ma da ya zo ya samu ana yi, bai hana ba. Don me yasa? Wannan abin bai saba ba. Amma al'adan da ya saba da shari'ar Musulunci, Manzon Allah sai ya hana, sai ya ce abu kaza a daina yi, abu kaza ku daina yi, abu kaza ku daina yi. Amma duk abin da bai saba ba, sai Manzon Allah ya ƙyale. Larabawa suka ci gaba da yin wannan al'adansu. Haka Hausawa, akwai al'adan da muke yi kafin zuwan Musulunci ya samu Hausawa su shiga Musulunci suke wannan abin. Da Musulunci ya zo, wasu abubuwa gaskiya an karantar ba kyau aka bari, wasu abubuwa kuma mutane suna yi aka ƙyale saboda wannan abin bai saba da shari'ar Musulunci. Idan aka rako ango, ya kamata a ce a bakin ƙofa abokane, yanda dai yan ake ce a bayar da kuɗin shiga, ba matsala, duk wannan al'ada ne. Abokanen su haɗa kuɗi a wannan lokacin, ko su buga a buɗe su bayar, ko su tura ta ƙasan ƙofa a ɗauka, a buɗe ma ango ƙofa, shikenan su yi sallama da shi, salamu alaikum, salamu alaikum, su tafi. To ango shi ma ya sallami wato ƙawayen amarya. Idan ango ya zamanto ga shi da shi da amaryansa a rana ta farko A ɗaki suna nan a rana ta farko.
a ɗaki.
Farko abin da ango zai yi shine ya kamata su je su yi alwala, su je su yi alwala da shi da amaryan tasa. Za su yi raka'a biyu. Wannan raka'a biyun da za su yi, za ta tsaya a bayansa ne, ba wai don matarsa ba ne za ta tsaya gefensa, a'a, ba za su haɗa sahu ba.
A bayansa, a wani gefe, hagu ko
dama? Babu dama ko hagu, a baya za ta tsaya.
A bayansa.
Eh, shi zai tsaya a gaba.
Ya zai yi sallan, ya zai yi raka'a?
Raka'a biyu ne kawai. Raka'a biyun nan nafila ne kawai.
Me ya kamata a karanta?
Ya karanta Fatiha da duk wani suran da yake so ya karanta. Malamai suka ce nafilan dare ana yin sa ne a bayyane, duk nafilan kuma yini ana yin sa ne a ɓoye.
Na'am.
To ya karanta abin da zai iya, ko Fatiha kawai ya karanta ba sura ba matsala. In Fatiha ma ya ƙara sura babu matsala. In suka yi wannan raka'a biyun in ya tabbata cikin sunna, yanzu sai ya kama gaban goshinta. Ka gani, sa ake so ake cewa aure mai wanda ta yin karatu. Kaga wata idan aka je kama gaban goshin tana iya buge hannun mijin, tana tsammani zai karanta mata watakila wani sihiri ne, ko yana so ya sihirce ta ne. Ka gani? To sai ya kama gaban goshinta. Wannan kuma ba kawai akan mace ba. Manzo Allah yake cewa duk ɗayan kun da ya samu, ya yi sabon aure ko ya sayi abin hawa sabo, an gane, zai iya kama gaban in ko sabon mota ka sayi, sai ka ɗaura hannunka akan gaban motan in, sai ka yi wannan addu'a. Haka ya zo a cikin hadisi. Ba saboda ana yawan kawo wannan addu'a, ana kawo shi ne akan batun amarya. A'a, Manzo Allah yake cewa ko khadima ko baiwa ka sayi, an gane ba, kana iya sa ka yi wannan addu'a. An gane ba, za ka roƙi Allah alkhairinta.
Na'am.
اللهم إني أسألك من خيرها وخير ما جبلت عليه، وأعوذ بك من شرها وشر ما جبلتها عليه. Ya Allah, ina roƙonka alkhairinta da alkhairin da ka halicce ta da shi. Kuma ya Allah, ina roƙonka ka kare ni daga sharrinta da sharrin da yake jikinta. An gane ba, za ka yi wannan addu'a. To daga wannan lokacin mutum za su iya tattaunawa da amaryansa, ya iya gaya mata irin abubuwan da wato baya so, saboda rayuwar da suka yi a waje na wato fahimtan juna. To ga abubuwa wanda za su iya ƙara ma junansu fahimta. Ita ma ta faɗi irin abubuwan da take so ta zauna da shi, mai gida, ga irin abubuwan da nake so ka dinga yi mini, ga abin da ba na so, ga abin da ban iya haƙuri a kai, gashi gashi. A wannan ranar za su fahimci junansu da kyau. Rana ta farko, ka san rana ce wanda kowa, kowane ɗaya yana son ɗaya. An gane ba? Na'am, Bahaushe yake cewa zaƙi bai ƙare ba kan kaza.
Na'am.
An gane? To wannan lokacin in su fahimci juna da faɗi da abin take so. To idan ango ya ga cewa yana so ya sadu da amaryar tasa a wannan daren, saboda ba dole ba ne, an gane ba, dole sai an kawo amarya a daren. A'a, mutum na iya in ya gaji, ba dole ba ne. An gane, an yi sungullan aure, an je nan, an kai nan, an kira a kori kura, an cika kaya.
Yanzu a taƙaice ba dole ba ne a ranar sai ya sadu da amaryar shi.
A, ba dole ba ne. Wata ma amarya za ta ce ita ma ta gaji.
Akwai wanda suke matsa ma amaryan dole a ranar sai sun sadu da ita saboda
Wannan saboda me yasa? Suna da wani hujja ne?
Zumuɗi ba.
A, zumuɗi, yawwa. To zumuɗi, to amaryan tasa ne, matan tasa ce. Ba karuwa ba can da aka ce hawa biyu ne za a rabu da ita. An gane ba? Ana nan dindindin, sai dai mutuwa ya raba. To abin da naka ne, wani zumuɗi kake yi har kana ce dole har kai shi ka ɓata rai? A'a, ba haka ba ne.
Masha Allah, malam, mun gode. Masu kallo da sauraro, da Muna zuwa.
Ba mu cika addu'an ba.
Wato za ka ci gaba, tsaya daga, ka kiyaye daga inda ka tsaya.
Na'am.
Masu kallo da sauraro, da fatan kuna bibiya mu, za ku ta wannan lamban da kuke gani ta WhatsApp, kuma za ku iya kira kamar yadda na gaya muku ɗazu. Insha Allah in za ku kira, don Allah ku rage sautin talabijin ɗin ku. In kuka kira za ku saurare mu ta waya, za ku ji mu yadda ya kamata. Adamu injiniya, idan akwai kira ko kuma voice tambaya, za ka iya sakawa kai tsaye, ko muna kan magana za ka iya sakawa kawai, insha Allahu, domin saboda al'umma muke zaune a wannan gurin. Bismillah.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai, ina muku fatan alkhairi da fatan kun yi sallar Juma'a lafiya. Ina yi wa malam barka da zuwa. Malam, ni dai tambaya ta a nan shi ne, Mai gidana matafiyi ne, yana aikin
Na'am. Malam, ina so ka ƙarasa mana addu'a. Adamu, idan ka shirya ka iya sakawa kawai.
Tafiya wani lokacin yana yin wata 4, wata 5 bai dawo ba.
Ba dole ba ne.
To ni kuma alal haƙiƙa ma
Saboda ita matar taka ce, an gane ba, kuma aure aka yi wanda ana fatan cewa mutuwa ne zai raba ku. Kuna da tsawon shekaru tare da ku da ita. To shine me Manzo Allah yake ce, idan ɗayan ku ma yana so ya sadu da iyalinsa, ya aika ɗan saƙo, wato ya fara da maganganu mai kyau.
Malam, ka yi maganar ɗan saƙon nan, tsaya daga nan, ka yi maganar ɗan saƙon nan, mutane da yawa ba sa fahimtar cewar, akwai da yawa suke tambayan cewar wai menene ma'anar ɗan saƙon nan. Kuma malam, gaskiya ya kamata a ce ku rinƙa bayani dalla-dalla, domin malamai, domin da yawa kuna ɓoye-ɓoye, kuna ɓoyewa da yawa, kuna ɗan lulluɓewa, domin irin wannan abun gaskiya ba abu ne na lulluɓewa ba. Domin akwai matasanmu da yawa da 'yan matanmu da yawa waɗanda suke yin aure ba su san shin menene ma'anan aure ba. Su sun ɗauka saduwan nan shine kaɗai aure fa, amma akwai dubban abubuwa, ɗaruruwan abubuwa wanda suke a ciki. To kaga da yawa kuma ba su san wai menene ma ma'anan ɗan saƙon nan ba. Yanzu muna so malam ka yi bayani yadda ya kamata, menene ma'anan ɗan saƙon nan? Shin wani za a aika ne, ko kuma takarda za a rubuta ne, ko kuma me Annabi ya ce, ya ake aika wannan ɗan saƙon? Ni ma ina so in ji saboda in koya.
To, na'am, yanda ya zo cikin hadisi, Manzo Allah ya ce kada ɗayan ku ya auka ma iyalinsa kamar da wato akuya ko dabba yake auka ma iyalinsa. An gane ba? Manzo Allah ce aika ɗan saƙo, aika ɗan saƙo. A wannan zamanin nan, zamanin television, zamanin WhatsApp, zamanin Facebook, zamanin Twitter, abubuwa yau za ka samu abin da yara ma suka sani, iyayensu ba su sani ba. Ta wannan zamanin da ya kawo wannan, an gane ba? Menene aika ɗan saƙo? Shine wasanni da iyali, an gane ba? Ka gaya mata kalamai masu daɗi, an gane, ku yi dariya da sauransu, an gane ba, wanda zai sa wato ta ji tana bukatan ɗa namiji da sauransu, an gane ba? Ka ce mu shiga bayani.
Malam, muna so ka yi mana bayani, amma da sauransu nan da yawa ba za su gane ba. Da sauransu, da sauransu nan, hakan nan mutane da yawa ba za su gane ba. Malam, muna zaman makaranta ne, a makaranta nan wannan koyarwa muke yi domin su sani.
Akwai wani émission da ake yi a RFI, ana cewa Priorité Santé. Wata rana su kansu suna bayani, aka kira wata babban likita, gynécologue, baturiya, tana bayani, tana cewa mafi yawanci mata suna maganan cewa suna samun wato jin ciwo gurin saduwa da mazajensu. Wannan gynecologist ɗin, amsan da ta bayar take cewa matsala ɗaya, matsalan guda ɗaya ne.
Mece ce matsala?
Matsalan ta ce maza ba su fara wasa da matansu kafin su sadu da su. An gane ba? Saboda me yasa? Kaga wannan ya dace kenan da hadisin Annabi, ɗan saƙon. Saboda me? Saboda idan miji ya fara wato wasa da iyalinsa, suka yi ɗan wasanni, an gane ba, to wannan shine zai sa wato abubuwan da zai kasance wato ba samu wannan matsalan da wannan dokta ta faɗi ba. An gane ba? In miji ya auka matansa, wani sa'i takan samu, bayan sun gama saduwa, takan samu ciwo, ta samu wato matsala a gurin jin ciwo a saduwar in. To shi sa Manzo Allah ya ce mutum ya aika ɗan saƙo, bi ma'ana su yi ɗan wasanni da sauransu, wanda Faransa suke cewa préliminaire ne ko mene.
Malam, har yanzu dai kana nan da sauransu.
Na'am.
Masu kallo da sauraro, da fatan kuna fahimtar mu, insha Allah. Adamu injiniya, idan ka shirya, za ka iya saka mana tambayoyin al'umma kuma.
Juma'a lafiya. Ina yi wa malam barka da zuwa. Malam, ni dai tambaya ta
To ina ga dai har yanzu network yana ɗan damu.
Mai gidana
Malam, bayan ainihin mutum ya aika ɗan saƙo bayan an yi saduwan aure, da yawa akwai wanda ba su san cewar me ya kamata ba bayan an yi saduwan aure. Shin a daidai wani lokacin me ya kamata sunna, me sunna ta ce a lokacin? Akwai wanda a dare ɗaya zai sadu da ainihin wato matar shi sau biyu, wani har sau bakwai, wani har sau 12.
sau ɗaya, sau biyu,
Shin me sunna ta ce? Shin idan namiji ya sadu da mace sau ɗaya, ya wajiba dole sai ya yi wanka a wannan lokacin tukunna ya ƙara na biyu ko na uku, duk saduwa ɗaya sai sun yi wanka, ko kuma a'a? Shin me sunna ta ce? Ko kuma a'a, duk idan ya jera, idan sai lokacin da ya gama, ya san ya gaji, ya gama har zuwa asuba, saboda majority yawanci har zuwa asuba ne, a daidai wannan lokacin zai yi wanka ɗaya, ko kuma a'a, duk saduwa ɗaya zai mashi wanka?
Na'am. Lokacin da wato mutum ya tara da iyalinsa, wato ya sadu da iyalinsa, a wannan lokacin in mustahabbi ne, wato malamai suka ce ba wajibi ba ne wato nan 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 lokacin in yayi wanka. Saboda me? Saboda buƙata na iya kuma, sha'awa na iya kuma tashi masa, ya kuma cewa zai sadu da ita. An gane? To abin da ake so, ya yi alwala. Alwalan shi ma mustahabbi ne, an gane ba? Amma alwalan kuma yana da fa'ida, saboda Manzo Allah yake cewa, fa innahu anshadu lil aud, saboda mutum zai samu nishaɗi, zai samu ƙarfi inda ya dawo kuma da iyalinsa. Saboda duk lokacin da maniyyi ya fita jikin ɗan adam, an gane ba, to yanda ko likitoci suke faɗa, suke cewa kamar mutum ne ya yi gudun kilomita 15, an gane ba, bi ma'ana gajiyan da yake samu a wannan lokacin, to wato zai zamanto alwalan nan da ya yi, gabansa zai ɗan jiku da ruwa, an gane ba, to zai fi samun kuma ƙarfi dawowa ga iyalinsa, an gane. To shi wanka, jinkirin wanka zuwa asuba duk babu matsala, an gane ba. Amma ya zamanto mutum in zai kwanta da janaba, abin da ake so shine ya kwanta da alwala.
In ya san zai yi bacci.
An gane, in ya san zai yi bacci. An gane ba, ko da bai sake dawowa ya sadu da iyalansa ba, ya kwanta da alwala. An gane. To zuwa asubahi ba matsala, sai ya yi, sai ya wanka. Ko da wato ya sadu da ita sau nawa ne a dare ɗaya.
Wanka ɗaya ya
wadatar. Wanka ɗaya lokacin da asubahin nan ya yi, in ya yi wannan wankan in sai ya yi sallar asubahinsa. An gane ba?
Na'am. Na'am, masu kallo da sauraro, da fatan dai kuna bibiya mu yadda ya kamata. Malam, idan ya kasance cewar akwai wasu da yawa sun ɗauki cewar wato zama da mace kamar wani mulkin mallaka ne. Za ka ga wani ya zama mai, ai ana cewa dictator, wato yana da tsanani sosai Masu tsatsauran ra'ayi.
tsatsauran ra'ayi.
To majority kuma za ka same su daga cikin kashi biyu. Za ka samu wa'ansu da sunan su wa'anda suka fahimci addini ne saboda tsatsauran ra'ayi, wa'ansu kuma jahilci ne yake kawo wannan. To shin A wannan lokacin me ya kamata bayan kun yi daren farko da amarya, me ya kamata, wani sharaɗi ne ya kamata ka saka ma amaryarka ta ɓangaren zamantakewa? Domin akwai wa'anda da safe sai matar shi baya gaida, sai ita za ta fara gaishe shi ko kuma shi. Me ya kamata ɓangaren gaisuwa idan gari ya waye? Shin namiji zai iya gaida mace ko kuma ita za ta fara gaishe shi, ko kuma me ya kamata?
Yanda muka faɗi a farkon karatunmu, a farkon bayanin da muka yi, dole ne su duka biyu kowanne ya zamanto yana mutunta ɗaya.
Ɗan uwan shi.
Yana mutunta ɗan uwansa, kuma yana girmama sa, yana ganin sa da daraja. An gane ba? Na'am. Shi wato halin mutumin da yake so ya tsananta ko ya kawo tsatsauran ra'ayi a gidansa, to ba za a iya zama ba, saboda ita tana ganin tukun kai ba mahaifinta ba ne. An gane ba? Za ka zo ka dankwarar da ita, ka yi abin da ka ga dama. Ba mace ma tukun, Manzo Allah yake cewa ma an halicce su ne da ƙashin haƙarƙari wanda ya fi dankwarewa. To Manzo Allah ya ce ba za ku iya miƙar da su ba. To in ka ce za ka miƙar da mace ta tafi a tsarinka 100%, to wallahi sai dai ka rabu da ita, saboda ba za ka iya miƙar da ita ba. Matan Manzon Allah a nan gidan ana saukar da wahayi, Kur'ani yana sauka, Manzon Allah shine mijinsu. Amma Manzon Allah wani lokaci barin ma gidan yake. Manzon Allah ya taɓa barin gida kusan kwana 29. Ya bar gida 29, ba aka ce mata ne suke yaji ba. To Manzon Allah ya taɓa yi da matansa yaji.
Shi ya yajin da
kansa. Shi ya yaji da kansa. Har lokacin da ya dawo ma suke mishi baki kuma suka ce a
Suke mai ba'a.
Baki suke yi. Baki ne da ba'a da bakin ma. Cewa a ai sauran maka kwana ɗaya, ya ka dawo yanzu? Sai Manzo Allah, Wai da ka cika 30.
Da ka cika 30.
Sai Manzo Allah ya fahimtar da su cewa ai watan da kuke gani ba yanda kuke tsammani kawai 30 ba ne. Manzo Allah ya ce wata na iya zuwa 29, wata na iya zuwa kuma 30. Manzo Allah ya ce musu ash-shahru hakaza wa hakaza wa hashe kuma yin haka, sai nuna huɗu. Ka gani ba? Da yayi haka, haka, sai yayi haka. Ya ce musu ai wata ma 29 ne. Manzo Allah ya ce na zauna ne har wata 20 da kwana 29 da na gani sai na dawo. Ka gani? To wannan Manzon Allah kenan. Matan nan kuma a gabansu ma na saukar da wahayi, amma kalli yadda Manzon Allah ya zauna da su. Balantana kai da kake zamanin Turawa, zamanin television, zamanin WhatsApp, zamanin Facebook, wanda zamanin group. Yanzu mata ko group da mata suke da shi a WhatsApp, wallahi wanda a nan ake samun wato ɓatacin iyali, ake samun matsala saboda akwai fitsararru da marasa kunya wannan group ɗin. Ka gane, akwai wanda su dama sun fita auren ne, ba aure ba ne a gabansu. To suna cikin wannan group da irin mata wanda suke gidan aure. Shi aka ake samun matsala saboda take su suke kawo kuma ra'ayi a wannan group ɗin. Ka gane ba? Kar ki yarda da kaza, ke sai ka ce ke baiwansa ne, ke shirme ga abu kaza kaza kaza. Sai suna neman lalata wa'yansu, suke lalata wato
ra'ayin wa'yansu mata. Akwai mutane da yawa, na'am, akwai mutane da yawa wa'anda za ka gani wato ɓangaren cefane har ƙirga abun da suka cefano suke yi. Akwai wa'anda suke a gaskiya ba sa wadata iyalansu da abinci ko sutura. A gaskiya akwai maza da yawa waɗanda suke zaluntar matansu ta ɓangarori da dama. Za ka ga akwai waɗanda suke, me ya kamata, duk da akwai mata ɓarayi wanda idan ka ɗauki cefane, kuɗin cefane ka ba mace jaka 3, sai ta je ta yi cefane jaka 2, ta yi adashe da jaka. Haka suke tafiya. To wani kira za ka yi ga irin wa'annan matan kamin mu koma ɓangaren mazan, da irin wa'annan matan wa'anda suke satan dukiyar maza suna yin adashi suna arziki?
Ba ka yi musu zafi ba kuwa da ka ce mata ɓarayi?
Me ake kiransa da wannan?
Na'am.
Da me ake kiransa? Idan aka ba ta cefane ta rage, ta fidda kuɗi, ta je ta rage, ta je ta yi adashe, ko kuma ta ɗauki kayan miji ta je ta saida, ta je ta yi adashe, malam, ya sunan wannan?
Ai, wannan ba daidai ba ne.
Ya sunan wannan nake son ji.
Sata ne.
To, bismillah.
Na'am. Shi namiji wadata, gwargwadon wadatan da Allah ya bashi, wa alal musi'i qadru, kamar da Allah ya faɗa wani aya, wa alal muqtir qadru.
Na'am.
Shi wanda Allah ya bashi alwasa shine wadata, yalwa, Misali, yana ɗaukan albashin 300, 400, 500 a wata, ko kuma ɗan kasuwa ne, businessman ne, yakan samu jaka 50 a yini guda, yakan samu jaka 40, yakan samu jaka 100 a yini guda. To gaskiya irin wannan, wallahi abin da shari'a yake so ya wadata iyalinsa, a ci duk abin da za a iya ci a gida mai daɗi, saboda kada iyali tana gani kawai a tele, tana gani a tele, wata rana nuno, yau gashi ko Sunna TV ana nuna su girke-girke da ake yi, tana kallo kawai a tele, amma ga mijinta ana ce Alhaji wane, tana kallon irin abubuwan da yake samu na wadata na kuɗi, amma cefanen da yake kawo musu gida, wannan a sa shi yake kawo cefanen in ba cefane ba ne, abu yana haɗa iyalinsa da abubuwa kamar a ci yau kuka, gobe a ɗauko busasshen lalo, ba nama a ciki, ba komai, ba wani abubuwa, an gane, biredi gashi nan za a ci shi hakan nan, yau da wake, gobe da bota. Wato sai ta ga irin abubuwan jin daɗi a tele, amma wannan gaskiya bai dace ba hakan nan, an gane. Idan Allah ya baka, to gaskiya ka wadata iyalanka, su wadatu gurin abin da za su ci, an gane ba? Ba ya zamanto kwaɗayi suke gani a tele ba, ko kwaɗayi suke gani a gurin maƙwabta, su kuma gashi suna gani. To irin wannan ne zaka gani mace ma tana so mijin ya mutu, 'ya'yan ma suna so miji ya mutu. Ba shi suke cewa giwa giwa ya faɗi a ci nama ba? To wannan ne. Saboda me yasa? Saboda baya wadata su gurin su ci abu mai daɗi. Gaskiya idan Allah ya baka hali, Allah ya wadata ka, ya baka, dinga cefane mai daɗi. Yau ka kawo kaza, gobe a ci nama, gobe a ci ɗawisu, gobe a ci menene, a ci duk abu mai daɗi. Wata rana ma ka ce ba za a yi girki ba, ku zo mu tafi restaurant. A je restaurant, a yi kawo, a yi command abubuwan da ka san ba za ta iya dafa ba, kamar pizza, kamar menene menene, wayannan abubuwan nan, a je a zauna ta ci, ka gani. To hakan nan ka wadata ta gurin sutura. Wallahi idan Allah ya baka hali, matanka ba shi dai ta ga Guess ne a tele, ta ga Super Wax, ta ga wane ne a jikin wa'yansu ba, wanda ma ta san mazajensu ba su kai ma wato samun mijinta ba, amma tana ganin ta kayan da take sawa bai da wani, ba wani kaya ba ne mai daraja. Kaya wanda shi kaya ba wai tsadan kaya ba, tsadan kaya na sa kaya a sayi abu mai kyau. Saboda in aka je aka ce wannan abu an saye shi jaka 2, ba zai daidai da abin da aka sayi jaka 50 ba.
Yanzu kan me hukuncin namijin da ya je ya ci abu mai kyau, kaji da wasu abubuwa mai kyau, ya bar matarsa kuka da wake da miya da gishiri?
A gaskiya bai daidai ba, an gane ba? Na manzo Allah yake cewa an tut'imaha idza ta'imta, idan ka ci abu ita ma ka ciyar da ita. Akwai wasu abubuwa na ɗan kwaɗayi, ba za ce wannan abun baya faruwa ba. Kamar wani lokaci akan ana zaune haka a ɗan majalisi, a ɗan kira ɗan tsire, a ɗan kawo, a ɗan zauna a ci wannan tsiren in, an gane ba? Wannan abin ba ya zamanto kai ne kake tafiya ka je ka zauna ka sayi, ka zauna ka ci ba, ka share baki ka dawo gida kamar ba abin da kai. A'a, wannan daban. Wannan abu yakan iya faruwa da abokane.
Akwai mutanen da ba sa cin abincin gidansu, ba sa cin abincin gidansu, za su je restaurant su ci su ƙoshi su dawo, kuma su dawo mai matarsu ta ba su abinci kuma su ba sa ci, su yi kwanciyansu saboda su kansu sun san abincin bayi da daɗi. Me hukuncin wa'annan maza?
Abincin bai da daɗi ta fiska biyu. Abincin bai da daɗi ko ta fiskan ita bata iya
Ba ya san bai yi cefanen kirki ba.
Ha, yawwa, to wannan ya haka ya yi zalunci. To wannan ma za ka yi ma da mutum ƙeta, a ce iyalin ka kake da wa ƙeta. Ai wannan gaskiya akwai gajanci a nan, akwai rashin wayewa. An gane ba? Ka san su mata wani lokaci ana ce musu wai suna gani kamar cewa malamai su ne wai ba su waye ba. Suna ganin almajirai ko a ce malamai, wai gidan malamai kuka ake ci kawai da mene mene ne. Ka gane ba? To irin wannan ba su san cewa wannan shine tunanin ci baya ba ne. An gane ba? Ai malami ko almajiri shine ma ya san haƙƙin mace, shine ya san cewa inda kuɗi za su yi abu mai daɗi a ci. An gane ba? Ba wai jahili ba. Jahili komin kuɗinsa jahili ne, zai iya yin abin da kawai shi yake gani ra'ayinsa ne.
An gane ba? Ga kuɗin, amma zai ce yau pom kaza ya kawo, a ɗirga pom ɗin. Magin za a ɗirga. Mai ma shi zai auna ya ce man nan gashi nan ga abin, ya je sauran ya kulle a store. An gane ba? To mutumin da zai yi wannan abin ya zamanto yana cin abu mai daɗi a waje, amma a gida yana kawo ma iyalinsa abin da ba shi da daɗi, wanda shi kansa bai iya daurewa ya ci wannan abin. Wannan mutumin gaskiya akwai matsala, akwai matsala a kansa. An gane ba? Za ka yi ma kowa ƙeta, amma ba iyalinka ba kuma ba 'ya'yanka ba. An gane ba? Don hakan nan wannan ba daidai ba ne.
Bismillah, bismillah.
Na'am. Don haka nan mutum ya zamanto mai yin haka ya ji tsoron Allah. Abin da wato Allah ya wadata ka da shi, ka sayo shi ka kawo gida, ka sayo shi ka kawo gida, ka ce yau ga abin da na samu, ga wannan yau mu ma mu ci mai daɗi. To matarka ta san cewa, eh, alhamdulillah, yau ga abu mai daɗi za a ci. An gane? Amma ta san cewa kai ka fi ƙarfin wannan, kullum kana haɗa ta da irin abu haka, ko kuma kana yi mata cefanen da baya isan su. To wannan ma akwai matan da ta kawo ƙara, ina ga matan Abu Sufyan ne, ta kawo ƙaran mijinta a gurin Manzon Allah. Ta kawo ƙaran mijinta a gurin Manzon Allah. Ta ce za ta iya ɗaukan abu. Ta ce ma tana ɗauka. Manzon Allah ya ce, eh, in za ki ɗauka, amma ki ɗauki daidai abin da za ki ƙara akan cefane. An gane ba? Yanzu sai zamanto irin wannan satan in babu laifi. Mace ta san idan mijinta ya ba ta jaka, jakan nan bai isa ba a sayi abin da za a ci a gida, sai ta ɗan zare 100 kuma cikin kuɗinsa, sai ta ƙara akan abin aka ci. Kaga ya ce ka abu ya yi daɗi, kaga bai san da kuɗinsa ba ne, wannan babu laifi akan wannan.
Na'am. Malam, akwai wata tana tambaya, ɗazu mun yi maganan sha'awa. Wata tana tambayan cewar mijinta ma'aikacin gwamnati ne kuma yana yawan tafiye-tafiye, kuma sun fara tara yara, kuma ta yi mashi maganan cewar ya ɗauke ta ya kai ta inda yake, ya ce bayi da dama, kuma ita ba ta iya yin wata ɗaya ba tare da namiji ba. Kuma gaskiya ta ce tana shiga damuwa ƙwarai da gaske, kuma idan ta yi mashi maganan cewar tana buƙatan shi kusa da ita, sai fitina, sai bala'i yana tada mata fitina, ba zaman lafiya tsakaninsu. Kuma tana neman malam ka bata shawara me ya kamata ta yi, amma gaskiya ta nuna cewar ita fa tana da sha'awar namiji kuma tana buƙatar mijinta a kusa da ita, amma mijinta bai damu da ita ba, kuma kullum yana kan tafiye-tafiye. Wannan zai iya saka ta cikin wata hanya daban. Malam, tana buƙata ka bata shawara me ya kamata ta yi a daidai wannan lokaci.
Abin da ya kamata da farko shine ta duba halin mijinta in, saboda ba za ta ce a'a, za ta kallafa mishi ya tafi da ita ba. Tafi inda yake tafiyan, shin aiki ne yake kai shi?
Ma'aikacin gwamnati ne, ma'aikaci ne, soja ne.
Yawwa.
Shi soja ne.
Soja ne. Yanzu misali a ce soja ne ana tura shi Bamenda. Kaga wannan akwai hatsari ai.
A yanda ta faɗa, A yanda ta faɗa, ko da ba za mu faɗi ma sunan ƙasan da take ba, amma nan na ji ƙasar, a yanda ta faɗa, shi irin wannan ma'aikacin ba a tura shi irin wannan gurare.
Eh to.
Irin ma'aikatan ƙasar yanda ta faɗa.
Eh, yanzu wannan ya danganci wato irin lokacin da yake ɗauka a can, wani irin aiki ne yake kai shi can. Ka gane? Mai yiwuwa watakila mission da yake kai shi can abubuwa ne wanda yana bukatan a kowane lokaci yana tare da manyansa, masu gidansa. An gane? To irin abu haka nan wallahi sai dai ta ɗauki haƙuri.
Yanzu malam, ba wani mataki da za ta ɗauka to, domin hakan nan tunda har ta fito ta yi kuka zai iya saka ta cikin wata matsala.
Zai iya sa ta
Kuma idan ta yi mashi magana, idan ta yi mashi magana sai ya zama fitina. Ba ka ganin cewar za ta iya gaya ma iyayenta, za ta iya gaya ma iyayensu cewar su duba wani hali, wani dalili yanda za su yi?
Idan yana ɗaukan tsawon lokaci mai yawa, wannan ba daidai ba ne. Amma idan ta ce wata ɗaya, wata ɗaya dole ta yi haƙuri. Wata ɗaya ba abu ba ne wanda za ta ce har zai zamanto zai jawo musu matsala. An gane? Amma idan ya zamanto yana ɗaukan tsawon shekara, yana ɗaukan watanni masu yawa, to ya kamata a ce abu ne wanda gaskiya ta nuna mishi cewa mai gida, yau idan na Na saɓa ma Allah a dalilinka ne. An gane? Ta bi shi da hankali. Shi namiji, musamman ta ce soja ne, an gane ba, namiji a hankali ake bin shi. In aka tana bin shi da hankali, tana roƙon Allah, Allah na iya juya tunaninsa. Ba wanda kowa tunaninsa da zuciyansa yana kan hannun Allah ne. Allah na iya juyawa. An gane ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Ya muqallibal qulub." Allah shi yake jujjuya zukata. Tana yi masa magana kuma tana roƙon Allah akan Allah zai iya juya zuciyarsa.
Yanzu a taƙaice dai ta ci gaba da haƙuri da roƙon Allah kenan.
Ta ci gaba da haƙuri da roƙon Allah, da yi masa magana. Da ganin kuma wanda za ta iya yi musu magana cikin 'yan uwansa.
Na'am, amma ni kuma ƙarin bayanin da zan yi, ya kamata shi ma ya yi adalci, ya san cewar yana tare da mace, ba bishiya ba ne ko wani gunki ya ɗauka ya
ajiye a gidansa. Tana masa magana, ya san mace ce.
A gidansa ba, domin akwai maza da yawa waɗanda suke irin wannan zaluncin. Su za su je, yawancinsu za ka ga sun je sun kasance da wasu mata a wani waje, su kuma su bar matansu a gida, ba sa kula da matansu. Kaga wannan ma rashin adalci ne.
Abin da shiga nan ba, saboda me yasa?
kuma akwai mazaje
Saboda za mu yi hukunci da zahiri, ba za mu yi hukunci da abin da ba mu sani ba.
Akwai wani yana tambayan cewar a gurin ɗaurin aure ana fidda kuɗaɗen malamai da kuɗaɗen masu anguwanni, sarakuna da su waye-waye a gurin ɗaurin aure. Ya halaccin wannan kuɗin, ya halatta ko bai halatta ba? Ya dace a
Idan suka ce dole ne a ba su, wannan suna cin wuta ne. An gane ba?
Ka san yawanci duk inda Ana ba su.
idan suka dolanta, menene? Babu. Shi addinin Musulunci, alwajib ma aujaba Allah wa rasul, wannan shine. Amma idan mutum ya zo ya ce abu kaza wajibi ne, waye wajabta? A ina ne? Kai manzon Allah, zamanin manzon Allah, aure nawa manzon Allah ya daura? Ka taba jin manzon Allah ya tambaya ba shi abu? Sayyidina Abubakar aure nawa suka daura da mutane? Sayyidina Umar, duk manyan magabata ba daura aure a zamanin su ba ne. Wannan malamai su je su yi aiki, liman ya je ya aiki. An gane? Sayyidina Abubakar ana naɗa shi khalifa, washe gari aka gan shi da posan shi zai tafi kasuwa inda yake kasuwanci. Aka ce ya amiru, ya kai kuma khalifa za ka je kasuwa? Ya ce, "Kasuwa zan je, ina da iyali, ina da sungulla, ina da abin da zan yi." Mutane suka ce, "Ha, ai," ya ce, "To shikenan, in za ku yi min dinga, ku bani abu, kuna ware mini abu, shikenan." Ka gane ba? To mafi yawanci za ka samu malamai su yi zalunci gurin ɗaurin aure, su ce shi an kawo kuɗin kaza, ko kuma a ce malamai su je su yi rabon gado su yi zalunci, a ce malamai su yi kaza su yi zalunci. Duk abin da yake kawo mafi yawancin wannan rashin aikin yi ne. Sai dole ka samu ana samun matsaloli a masallaci, har limamai suna faɗa. Ni liman da bakinsa yana gaya ma wani, yake cewa shi ran da ma za a ɗaura aure, ran in ba programin shi sallah. To kaga akwai matsala kenan. Wato kowa, duk kowa yana saka ido a wannan ɗaurin auren, ɗan jaka 10 da ake bayarwa da sauransu. Wannan ba daidai ba ne. Malaman da suka ce dole a ba su sun saba ma shari'ar Musulunci.
Na'am, malam.
Saboda sun ɗaura wa mutane abin da Allah bai ɗaura musu ba.
Mun zo ƙarshen wannan shirin, insha Allah. Bayanin ka na ƙarshe. Yan uwa masu kallo, bismillah da yi bayanin ka na ƙarshe tukunna.
Na'am. Da farko ina wato kai gaisuwa na ga wannan director na wannan tasha, Abdullahi Sadu, da kuma dukkan wato ma'aikata wanda suke gabatar da shirye-shirye a wannan tasha da harshen Hausa da harshen Fulatanci da sauran hartuka da sauransu. Ina yi musu wato addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka musu, Allah ya sa wannan tasha ta ci gaba. Sannan kuma ina gaida dukkanin 'yan uwa gabaki ɗaya wanda suka saurare mu a nan gida da waje, da 'yan uwana da abokanaina gabaki ɗaya wanda suka nuna wato gudunmowa gurin kira da kuma tambayoyi da aka yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa kanmu gabaki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Allah subhanahu wa ta'ala ya kaɗe mana fitina a duk inda muke. Matasa wanda ba su da aure, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su halin aure, wanda kuma suke da aure, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo zaman lafiya a gidajensu. Wanda ba su samu ƙaruwa ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ƙaruwa, wanda kuma suka samu ƙaruwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wato matayensu su sauka lafiya.
Wannan shine abin da na ga zan iya faɗa a ƙarshe.
Baka gaida amarya ba.
Na gaida iyalina da fatan tana saurara na, tana
Yanzu kai gaisuwa. Masu kallo da sauraro, muna yi maku godiya. Mu akwai tambayoyinku da kuka turo, an samu matsalar network ne. Insha Allah tambayoyinku za mu tanada su, za mu aje su, wanda yake sati mai zuwa insha Allah za mu saka su voice ɗinku insha Allah. Bayan haka akwai dan wanda ya tambaya daga Nigeria, ce yana da tambayoyi guda shida, duk da dai ba su shafi cikin wannan tambayoyi shirin mu ba, abin a cikin shirin bayanin aure. Shiri mai zuwa insha Allah, sati mai zuwa ran Juma'a ƙarfe 2, ka kawo tambayoyin kan, ba laifi insha Allah. Shine muke zaman, muna zaman amsoshin tambayoyinku ne. Ka kawo tambayoyinka insha Allah, malamanmu za su amsa maka tambayoyinka insha Allah. Bayan haka dai, tunda muke nuna muku shi wannan magani namu na maganin hemorrhoid, wato maganin basir kenan, insha Allahu in kuna buƙata za ku ɗauki lambar da take a jikin talabijin ɗinku, za ku kira, za ku nemi bayani wanda yake za a yi muku cikakken bayani a kai insha Allahu. Ga lambar nan ma a jikin talabijin ɗin, insha Allahu za ku iya ɗaukan wannan lambar ku kira, za a yi muku bayani yadda ya kamata insha Allah, ku yi aiki da shi in Allah ya so yarda. Muna yi ma Albani Umar godiya da ya karɓi goron gayyatar mu. Muna yi ma babban injiniya mu Adamu Sado godiya da ya tsaya tsayin daka a har shirin nan ya zo gare ku, da babban darakto janar Abdullahi Sadu, Zakari Sadu, Muhammad Awal Garba, su Adama Ibrahim, su Muhammad Nasir Sha'aban, da dai ma'aikatan mu gaba ɗaya na wannan gidan TV mai albarka, muna yi musu godiya. Da wanda suka kalle mu gaba ɗaya, duk inda kuke muna yi muku godiya da fatan alheri. Duk inda kuke muna gaishe ku. Duk da haka ba zan manta da Hajiya Raudat ba, wato Amina Amarwa, da kuma Latifa Ngaundere, da dai wato suna nan da manya-manyan 'yan uwanmu da abokan arzikinmu duka, muna gaishe su da fatan alheri, da fatan za mu maraita wato wannan rana ta Juma'a mai albarka lafiya. Ni Barista Yaya Haruna, insha Allah nake muku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ku tare sauran shirye-shiryen da za su zo muku na Hausa da Fulatanci insha Allah daga mako zuwa mako insha Allah. Ku huta lafiya gidajenku.
واجعله.